No contest.
Ba matsala, za mu ɗauka ƙara, ai muna da dama. Nan da kwana 20 za mu iya ɗaga.
Ka shiga
Abin magana akuya ne, in dai da kuɗi karkana mu.
Ba ni da wani abu da ya rage min sai akuyan nan.
Za a karɓo ma wani akuya. Kwantar da hankali. Ta amarya an kai ta?
Sam.
A ai ta yi amfani da wannan damar ba
In za ka yi amfani da sai
Wannan ba dan ni na haife ka ba, ta zan canja min kai aka yi. Wa ya sani ma ki da canja min kai aka yi.
Uwarka menene amfanin haka ba? Uwa fa na rantse da Allah ni uwa ka ce ba. Kai kaji?
Rayuwa ce.
Amma kuma zai zo ya wuce.
Insha Allah haka ne, ai haƙuri.
Zaman ka lafiya dan maraya zaki. Zauna daidai masoyin Allah.
Gyara kin
Kimtsa gyara. Kimtsa gyara.
Gyara kin su da kyau.
Ayi kurum.
Ayi kurum.
Ayi kurum.
Zo fada. A fada kai.
Gyara kintsi da kyau. Ayi kurum.
Ayi kurum.
Da kyau. Gyara alheri.
Gyara sun koyi. Ɗauka. Gyara kimtsu da kyau.
Gyara
Allah ya ƙara ma lafiya. Gyara kimtsu da kyau. Gyara kimtsu da kyau.
Gyara kimtsu.
Gyara alheri.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah ya huci zuciya. Allah ya ƙara ma lafiya.
Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace.
Allah ya huci zuciyar sarki.
Shamaki.
Allah ya ƙara wa mai martaba lafiya.
Amin.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
Amin.
Allah ya sa mai martaba ya daɗe a mulki.
Amin.
Sarkin dogarai. Amsa kira sarkin dogarai.
Amsa kira. Amsa kira sarkin dogarai.
Ka tafi da shi gida a yi mar horo mai tsanani.
Amsa kira sarkin dogarai. Kai shi can. A tafi da shi can.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya huci zuciya.
Allah ya ƙara maka lafiya.
A ce kai sai ka ce ba ɗan gida ba, ai ta tabgakka dukan safe daban, dukan rana daban, dukan yamma daban, sannan har wani duka ake maka shigen na rakiyar wata da daddare can silisinin dare, can wajen 12 gari ya yi sharo, kawai sai ka ji ana tafkan mutum tsu tsu kai ina waye da wannan, waye da wannan.
To kai ka san me na yi?
Sarkin fada na ga yayi wa sarere, na ga 'yan kuɗaɗe sun fito a aljihunsa, na samu na kwashe. Ashe wannan mugun sarkin bulalan yana kallo na. Shine sai sarkin fada ya ce a je a kulle na, a ringa bani aiki, ana ɗan yi min bulala. Ashe shi sai wani lokacin ma ba sashi ake bai zo yana duka na.
Eh, can aka ɗan hali kai. Ɗan hali. Allah ya sauƙi. Ai walan in dai har aka ce mutum yau a rayuwa yana ɗan hali, ya yi asara. An yi asaran nan. Saura ta can.
To ai ga babban asararre ne irin ka. Kai da ka rasa me za ka yi tsabar tsinancewa da tambadewa a rayuwa, ka je ka kai ƙaran mahaifiyarka. Ai kai da babban asararre, watan ta tara ta ɗauki nauyin cikinka, ta zo ta haife ka, kashi, fitsari, ciyar da kai tarbiyya, burinta ta ga rayuwarka ta yi kyau, amma ka tashi ka je ka kai ƙararta, babban asararre kawai.
Ta sai ka ce bin haki ƙarya ne. A ce bin haki in an ma abu ba za ka bi hakinka ba ƙarya ne, sai ka zauna. In an cuce ka sai ka zauna ka ƙi bin haki a.
To ai addini ba irin wannan haƙin ya halitta ba. Wannan asara ka je ka aikata. In ma za ka bi, ka je ka bi koyarwar addini, ka je ka gyara halinka. Ni dai ina baka shawara.
To za a maida ni ne? Za a maida ni ciki ne? In za a maida ni ciki, a maida ni mana a gani in ban fito a wani gidan ba. Ƙarshe an fito a gidan masu kuɗi. Ha? Saboda Allah fa. Ha? Saboda Allah fa.
Na nan haka ma ku buɗa, na nan haka ma su buɗa, na wancan gefe ku ja da baya, na can haka ma su kauce, na nan haka ma su buɗa, wancan gefe ku ja da baya. Na fara kiɗa na sarki, da na
Kai, kai.
Na'am.
Dama ka iya wannan harkar ta waƙa, ka tsaya ka wulaƙanta kanka, ka ɓata wa kanka lokaci, ka zama bawa da ka dinga wahala. A ni ban san ka iya wannan waƙar ba wallahi, wallahi ban sani. Dan da na san ka iya wannan waƙar wallahi ba zan bari a wulaƙanta ka ba.
Wallahi, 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 dan Allah dan annabi wallahi na daina, dan Allah ka kai ni gaban sarki a nema mun gafara. A nema mun gafara, wallahi na yi laushi ne tubus.
A'a, tsaya. Gaban sarki kake so a kai ka?
Eh.
To in Allah ya so yadda ni zan shige ma, za mu je gaban sarki kuma Allah yadda sarki sai ya ma afuwa.
Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ji kan iyayenka.
Sai ya ma afuwa.
Na gode madalla.
Insha Allah zan kai ka gaban sarki.
Dan Allah ko zaka taimaka min in sha ruwa?
Eh to, bara an gani ba ka san mu na tulu muke sha saboda tsumi.
Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ke ce mahaifiyarsa?
Eh, ni ce mahaifiyarsa.
Wannan mahaifinsa ne?
A'a, wannan maƙocinmu ne. Tunda mahaifinsa ya rasu, Allah ya taimake. Shi ya ɗauki nauyin komai da komai na gidanmu, ba abin da baya mana.
Allahu akbar.
Shi ya san komai.
Allah gafarta malam. Me ka sani game da wannan yaron?
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan masarauta.
Amin.
Magana ta gaskiya tabbas ni maƙwabcinsu ne. Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya ƙara wa sarki daraja. Da ni da mahaifin wannan yaron tare aka yi mana kugunu. Sai dai kash, Allah ya jarabci mahaifin wannan yaro da wani abu na muzanta ‘ya'yan waɗansu da yi masu mugun baki da cin zarafinsu. Allah ya ba sarki lafiya. Da abin da bai isa ba, da abin da ya isa sai ya kama tsine musu albarka. Allah ba sarki lafiya. Ba na mantawa wata rana.
Ai yadda nake gaya maka.
Ya dai kasuwar?
Alhamdulillah. Amma yadda nake gaya maka, gaya maka. In wata shekara ta kare a ƙasar nan, ka gani nan? Ai sai da kai idon ƙasa.
A'a, ai wannan ba sai ka faɗa ba. A'a, wai bai sani ba.
Duk inda mutum ya taka ina ganin shi.
Allah na tuba ma in banda ma juyin zamani, ye? Ina ne baka taka ba a ƙasar tukururu ɗin nan, ƙasar baka fata.
Wata shekara.
Na'am.
Da kuma yawa. Ashana? To tsaya mana, tsaya daga nan mana. Kuma ka sana shana, ka sa kanka ciki.
Wato da yanzu mai arne da gora ta daina fitowa da mai zakara ko?
Ai tare suka tafi da an gali sabon nan.
Allah sarki da galiyon.
Eh, da galiyan.
Eh, da mai ba su kuɗi.
Eh, sai target ta shigo.
Allah sarki.
Ka gan shi?
Na'am.
Yaron nan? Ka gane shi?
A ba ɗan gidan ta sallah ba ne?
Albasa ba ta yi halin ruwa ba.
To, me faru?
Ka ganta ne ita ce ta sallah, amma wannan yaron da kake gani, lillahi da zanen farin duk abu ce ta koɗe shi.
Mene ne?
Wiwi. Ya yi da wannan? Kullum ka gan su inda duk ka gan shi a buge ki. Amma zai daddaure ya tage abin nan.
Haba.
Haba malam, me ake da haihuwar irin waɗannan? Ai yara sai dai kai dai ka gansu kawai.
Baba, ina yinin ku?
Na gajiya.
An yi lafiya a gida.
An gode. An fito? An fita? To.
Ba irin gidan zuman da bace?
Kai ka ga maka wannan mace. Har ya tafi tsada kafarta. Wannan fitar da ta yi aƙalla a kasara. Ina nan ko rantsuwa ne na kafara ba zan ko rantsuwa ne ba zan kafara ba. Don mutum 20 15 wannan kai wannan ai in ban da shiga shagon mutane da shiga kango ba abin da yaran da ɗauki.
To ina gani ai in kaka ta shiga cikin kango gidansu akwai awaki. Ba mamaki ciyawa take fi goma awakin gidan nan.
Tana ba tana da nuri kangon.
Kaga.
Kamar ga maka duk maciyatan duk yaran da kake gani su wuce nan lalatattu ne. Wannan zina a kai
Kaga ina so in rinka zuwa ƙofar shagon nan naka muna ɗan ebe ma junanmu kewa. To amma babbar matsalar ka ita ce kusan kullum idan mutum ya zauna nan gurin, magana ta gaskiya ba za a taɓa jin wani alheri ya fito daga bakinka ba. Kar ka manta da abin da idonka ya gani, da abin da kunnen ka ya ji, da abin da harshen ka ya furta. Wallahi wallahi Allah sai ya mana tambaya akan wannan. Ye? A'a, shikenan kusan kullum manzo sallallahu alaihi wasallam fa ya ce idan ba za ka faɗi alheri akan mutum ba to ka kama harshen ka kai gum, falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alheri ko kai shiru.
Wai kai ina zuwa da Allah, duk magana ka faɗi gaskiya ne, ban ce da ƙarya ba ne. To amma akan wani hurumi kake maganan nan?
Abin da nake so da kai dan Allah ni dai in kana so in ci gaba da zuwa wannan ƙofar shagon naka in zauna, magana gaskiya mu rinka ƙoƙarin muna yin kyakkyawan zato ga mutane. Kaga tashi na yau ba ruwa na, kar ka sake, ba zan sake zuwa na kana mai irin wannan maganganun ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. A'a.
Salamu alaikum mama.
Na'am, kin dawo?
Na dawo mama.
Ya kika daɗe haka na ganki du'a gajiye?
Kin ga da na je sallah take yi kuma sai da na tsaya ta idar ta ɗauko a littattafan dashin. Ta ce ba za ku samu ɗauka ta farko ba, ta uku za ku samu, su za ta ba wannan ɗaukar.
To, ba matsala, wannan ba matsala ba ce. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka, kin ji? Wuce ki je ki ɗauki abincin ki ci.
An tashi an haifa mana jaraba. Ba dole cikin gari mu shiga tashin hankali. Mai jaraba malam. Wajen ku. A ƙauye kun dawo cikin gari an tara mana. Sun dubu maciyata. Gagar maciyanka.
A wasan da zuwa. Yau wasan da zuwa baba.
Ya dai?
Eh. Ni ne na zo karɓar canji na.
Ha! Wani canji? Lokacin zan tafi ne da ka kwalba na gani guda uku.
A ca kai sai na daga sai kana daga masallaci sai zan zo an sa.
Nawa ka bani?
500 na baka.
La haula. Kai, kalle ni da kyau. Kalle ni, ba irin wannan kuke wa shegantakar nan ba ne. Ba irin wanda kuke wa lalatar nan ba ne.
Ba ka bani canjin ba.
Cutar ka zan yi? Ko ka kamar da ni barawo ne? Ni kamar ni ka dubi tsaban ido na cin mutunci. In faɗa ka faɗa ko? Ba kai yau lalacewa na zo in faɗa ka faɗa. In baka kuɗin Allah gwajen kuɗin ka.
Shikenan baba. Tunda ba za ka bani ba komai, yanzu Allah shine shahidi na bawa Allah. Ba komai.
Kai
ba dan kuma babba ba ne kai, na ga maka magana da tafi duka ciwo. Ba matsala.
Ni za ka ga zancen banza? Kaga mutumin banza? Ka Allah wajen ranka.
Ah! Wai kai bai sa kullum kamar dage in ka zo ka zo masifa sallama fa nake fa kamar an ka tafa mun tsinuwa.
Kana ganin ana cin mutunci, kana ganin magana?
Ni na san da haka to, amma da Allah dan Annabi abin da nake so da kai da Allah ya kamata kai karatun ta nutsu.
To.
Idan kowa na tsoron gama gaskiya, ni ba zan ji tsoron gama gaskiya ba.
To yawwa.
Allah dole in gama gaskiya.
ka fito fili ka Ka ce kai makiyina ne kawai.
Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In ka ga dama kai ta da abin da na gaya maka. In ka ga dama ka kiyarda.
Amma ina ba ai in fasarin kenan shege nake haba kana ɗauke jahili mana. Ka ce kafur a cikin larabci me kafur?
Bijirewa.
Haba da Allah ka kama da ni wawa mana. Ka ce kafur me ma'anan kafur? Kafur da ka ce kafur me kenan? Kafuri.
To a cewa ne ka kafirce ko ka bijire. To amma abin da nake so da ke saurara.
Ka ce ka zo kawo ka ce da ni kafiri. Ka tsaya daga nan kawai ba wani magana. Na kuma gode.
Da Allah.
Allahu akbar.
Mama, na yi mugayen mafarkai wanda abin ya bani al'ajabi. Mafarki ne mummunan mafarki. An sa mun sarƙa a hannu da ƙafa, an zazzago harshe na a neman azaba. Kuma na ji wa'azi akan duk mutumin da bai bi iyayensa ba, ba zai gama lafiya ba, kuma duniya da lahira ƙarshe ma ba zai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba.
Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya jinjina ya magana ya ce a bi shi. Abu ma'aiki manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce abu uwa, abu uwa, abu uwa. Kin ga duk mutumin da ya ƙetare maganar Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙetare maganar Annabi, to ba shi ba Allah, ba Allah ba shi, ba shi ba rahamar Allah. To shi yasa mama na zo ki mun aikin gafara, ki yafe mun. Ki yafe mun ko na samu sa'ida mama.
To yanzu misali, sai ni na yafe maka duk cin mutuncin nan da kai wa 'yar uwarka kuma. Gaya min ya za a yi ita ka je ka roƙe ta ta yafe maka.
Ai mama ita ma insha Allah in dai har kika yafe mun ai ta yafe mun ita ma kuma ai wal ya'fu wal yasfu ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim.
Shikenan ƙwaryar nonon nan da ka kawo da man shanu ka ce min ka biya ni nono na duk ya wuce.
Mama kar ki rinka tuna abin da ya wuce, in kina tuna ba za ki yafe mun ba mama, ni ɗanki ne, ki yafe mun, ki yafe mun mama, in Allah yadda ba zan sake ba. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لئنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله. Mama baki shafa ba.
Ai na faɗa a zuciyata.
To me kike so a kame ki?
Ba na son komai wallahi, na gode.
Komai na wanda kika sani ba sai kin tambayi kowa ba, ki amfani da shi.
A yanzu?
Wannan ma talatalan a yanke su.
Yanzu na ɗauka da kai kuma ka kira min 'yan sanda?
A'a, haba mama.
Malam lafiya?
Yau, alhamdulillah.
To kuma lafiya mu kan doya nan.
Ni ne na zo da kaina. Kuma mun zo mu ƙara tunatar da ke Ubangiji. Kin ga wannan gantalin da ke wallahi tallahi ba zai amfanar da ke komai ba, ƙarshe ma sai dai kai ki ga halaka. Yanzu ba kya tunanin ran da za a zo bincike akan aurenki? Shaidar da 'yan unguwa za su bayar akan ki? Eh, duk ba kwa tunanin wannan, ko kuma ba kya tunanin ke yarki ta shiga wannan halin da ke yi? Haba, ya kamata a ce aikin yi tunani ki ga wannan ɗabi'ar da ke da wannan rayuwa ba hali ne mai kyau ba, kin daina. Jiya fa ƙarfe 1 na dare na ɗauko buta na fito yin alula na ga an sauke ki a sau daga ina kike?
La. Ai dama jira kake yi? Da na dawo ɗin me za ka yi? Jiran me ka yi? Da har ƙarfe 1 kana jiran ka ga na zo na wuce.
Ba shi na zauna jira ba, alola na ce miki na fito yi na tarar an kawo ki, daga ina kike a daren nan?
Alwalar dare ba, kware da gaske. Daga nan sai ka ɗora da gani na, na shiga gida. Na gani ai.
Gaskiya ne, annabi yayi gaskiya. To na zo in miki ta ne, rayuwar nan fa da ke kallo ba guda ɗaya bace wai ta nan duniya, guda biyu ce. Akwai madakata, Ubangiji subhanahu wata'ala yana can madakata yana jiran mu. Kuma duk wani abu da kika shuka a nan to fa ki sani yana can yana jiran ki.
La ilaha illallah. Dama jira kai in dawo da 12 dare. Jama'a kwarto! Jama'a kai!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ne.
Yaya.
Na.
Sanni yaya.
Na gajiya.
Ina kwana?
Na gajiya.
Ya umma.
Umma kowa lafiya kalau wallahi.
To ya shigo mana.
A'a, sauri nake wallahi.
Ba ka shiga ba yanzu?
Ba komai wallahi.
To yaya, daga ina?
To dama ba wani abu ba ne ya kawo ni, zuwa ne in nemi afuwa ko in nemi gafararki abin da na yi miki. Saboda na san duk abin da na aikata ban aikata alkhairi ba. Shi yasa na ce bari in zo in nemi gafararki saboda rayuwa.
To na gode yaya, ba komai.
Wa nake ji.
To ina nan.
Ranka ya daɗe.
To. Yau kuma ni ne ranka ya daɗe?
Wallahi yau kai ne ranka ya daɗe. Muna lafiya? Masha Allah.
Ya amarci.
Haya ne abun mamaki.
Wallahi ne to dama abubuwa ne na san na aikata na rayuwa ban aikata alkhairi ba, kuma duk mutumin da bai aikata alkhairi ba dole ya girbi sharri. Shi yasa na ce bari in yi tattaki in zo in nemi afuwar ku, in nemi gafarar ku.
Haka da mu dama buƙatar mu a kullum Allah ya shirya din, kuma tunda Allah ya shirye ka kuma me ya rage? Sai dai mu addu'a Allah ya saka dore a haka. Amma batun wai abin da kai wannan ya wuce, dama ni ban riƙe ka da komai ba, na san rayuwa ce.
Allah mun gode maka. Allah mun gode.
Abun mamaki kai, salamu alaikum.
Masha alhamdulillah, madalla. Ni zan koma. Na gode.
Mamaki.
Madalla.
Allah ya umma. Amin.
Shiga ikon Allah. Ai addu'a bata bar komai ba.
Allah mun gode maka.
Saura dan uwan shi mai jere ba, shi ma Allah ya shirya. Kai, mu koma, Allah ya kiyaye.
Mata ban so kuma zaten dogon gwanjan kwai na nan, zallar daɗin maganar nan shi ke sa ku tafiyar nan. Mata na dai ku kame kam sabuwar rawa.
Ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari, ganin hadari.
Iye zara ba ta ƙyale dami ba, samu bai ƙyale rashi ba, ko shi bai kore kishi ba, na ce koge ba zai ki daɗi ba. Bayan kuma ku kame kam sabuwar rawa.
Goma. Miliyan 10 Zan auri mata guda biyu, ɗaya daga Ethiopia, ɗaya daga India. In ci kaza, in ci shawarma, in ci dambun kifi. Ba mutumin da zai shiga min gida ko cikin mu ɗaya da shi.
Kamar tare da ni da kai muka tsinci kuɗin nan.
Sai in ƙirga naira ɗaya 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 har 20,000 in baka.
Sabon shiri ingantacce, Ganin Hadari, ganin hadari, ganin hadari, albishirin albarka. Kwarewar zuwa da labari a hanyar shiri na wasan kwaikwayo, tambarin kamfanin Abnur Entertainment.
A tsinci naira miliyan har 10 a ce za a ƙirga min 20,000.
Ka raina ne?
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin tun.
Ƙauren fitina ya ɓalle a fujajen.
Ka tsinci miliyan 10.
Kai, na shiga cikin lissafi.
Ganin Hadari.
Ko ku saka ni a ciki, ko kuma yanzu nan in kashe kuɗin tafi da kuɗin.
Sallah ya shage ni, ka shiga ciki.
Habibi masoyi.
A cikin ukun nan akwai mukullin ware kullewar faruwar shirin gani da burgewa gare. Ganin Hadari, ganin Hadari.
Kawo kuɗin nan a raba su. Uban na uku, ku kuma ku ɗauki bakwai. Kai, ka ɗauki uku, mu tausaya mai, mu bashi miliyan 4. Ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan rabon ni ma ina ciki.
Ganin Hadari.
Ranka yarda, tun da ka shigo ciki, naira miliyan 10 ce mu biyar. Kowa zai samu naira miliyan 2.
Kai Allah, miliyan 10 ko kuma jaka 10.
Labari mai cike da hikimar tsaro shi.
Ni na gan su ras a shimfiɗe cikin akwatin nan.
An yi shirin da duk hikimomin amsa cikin cikakken shirin.
Ta ya za a yi miliyan 1 ta ishe ni wataya da amaryata?
Kai, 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 kai. Ranka dai, barka da zuwa. Ba na karɓan gaisuwar ɓarawo.
Ba kuɗin sata ba ne, kuɗin tsuntuwa ne fa ko?
Nawa ne ake akwatin?
Miliyan 10 ne cip cip.
Eh?
Miliyan 10.
Miliyan 10. Nawa ma kika ce kina buƙata? 50,000 yayi kaɗan. Kan baki 500,000.
Ga masauki, ga kaji, ga zabi, ga ɗan akuya da nan ka ni to me riban na?
Idan ka matsa min zan buɗe wuta wallahi.
Ganin Hadari.
Kowa ya cika aljihunsa ya tsallake ya gudu, ni jama'a tawa kuma ayya da ita.
A to ni na da magana.
Kai, shut up, zan iya harba kowa akan wannan kuɗi.
Shiri mai tsari da ma'ana wanda ya tsaro shi Abdul Ahmad mai kwashe. Ganin Hadari, Ganin Hadari.
Ku tsaya mana kai, ku tsaya ku fara.
Ina da magana da zan yi nan, a bani dama an kuma sake ni.
Duk ƙauyen nan sai na bunka masa wuta.
Manajan shirin Abubakar mai kuɗi. Ganin Hadari, Ganin Hadari. Sadiq Mafiya ya ba da umarni.
Duk inda kika fito daga ƙasar Hausa kika fito.
To.
Kuma su mutanen ƙasar Hausa 99 cikin 100 musulmi.
Tafi ka bani guri.
Ina malam ɗin kuma?
Waye malam? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance. In kina son mijinki ki gan shi, ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki gan shi. In ma rufe shi aka yi sai a haɗa da ke duk a rufe ku.
Ba laifi na ba ne.
To laifin waye?
Gwaggo ce.
Ina za ka da danko kuma?
A saboda harbin goshin makiya.
Labarin wani hatsabibi ne cikin garinsu.
Dan yau.
Hudun ma bata samu ba sai aka ce mana dan yau.
Dan yau.
Ƙara faɗa kika yi?
Babu sassauci ga manya ko yara cikin kangarewarsa.
Kuma baban mai gari ce. Tun nawa kuke ɗaurewa?
Me ke tafa da kai?
Wallahi I love you chapter chapter.
Kar ka ƙara kula ni, wallahi kar ka ƙara kula ni, kar ka ƙara kula ni.
Oh yes, oh yes.
Sanarwar talla kenan kaɗan ta ingantuwar wannan sabon shiri.
Ah no, we will come to
Kamfanin shirye-shiryen wasan kwaikwayo na Hausa AUK Entertainment su ne suka tsaro shi ɗan yau.
Na so ku kuma kawai ku so ni, zana bi ku bana nufin na bar ku ya
Ni ba na son ka, ni ma fa ba na son ka. Ni fa kowa ya san me san da ɗan yau ƴan mata.
Kan yi huɗu, ashe haka ne suna?
Na mahaukata ba? Ba ce fa take magana.
Ƙarya kake yi.
Ɗan yau.
Sai na ji kau, sai da na ga wuta.
Wallahi da baki ke samu. Ko kenan.
Ribar aikin ƙwarai ita ce mafita. Ɗan sabon zuwa a labari. Ɗan yau babba a cikin fina-finai masu ma'ana. Ɗan yau.
Sadaka gama duniya babbar giwa magari kake sai ka ce babban sarki. Ni ne wanda dai suke cewa ɗan yau na yi waƙar mai gari da gari na yau. Da ganin kai da iya zance yayi kyau. Alajaran mai gari ya zamo babba. Sadaka gama duniya babbar giwa mai gari kake sai ka ce babban sarki.
Ɗan yau.
Ba a gaya wa ɗan yau yau.
Ai ni mace ce mai kaman maza. Ki ba a hankali.
Ko za ta fara mulki.
Hukuncin da za a yi wa yaron ka shi za a yi maka yanzu.
To ai zaka iya faɗa ne amma baka yafi halinsa ba.
Ina kuka bar halin nasa? Na ce sun bashi a cikin uwar ko?
Sabon shiri mai ma'ana.
Babu mutumin da in dan an doke shi za a kashe wani.
Liman uwa ta bai ba. Nan ta mutum tsaye a nan nan ta kumbure ne su dum.
Gwaggo ya taba.
Gwaggo ya taba.
Maliman waye ka ne? Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci?
Da yake nan.
Kutuku zaka koma kaɗawa.
Kata kata.
Ɗan yau.
Shi kenan sai a buga mu a rediyo kina dambe da surukanki.
Yaya rikicin ke kasancewa da na ɓoye da na sarari? Ɗan yau.
Gudu.
Ɗan yau. Shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan yau. Ba da umarni na shirin Nura Sharif.
Sogiji. Sogiji.
Ɗan yau. Ɗan yau.
Gudu.
Audis ne, Audi ne.
Da.
Shirin ɗan yau yana nan fitowa.